Bismillahir Rahmanir Rahim. Munafikin miji. Babi na 32. Idan har mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda muka ji Gaza abokin Zamir yana faɗa wa Rudayya duk wani halayyar Zamir. Inda yake cewa, Zamir baya ƙaunar baƙar mace, ki yi tunani. Tunda kuke ya taɓa sumbatar ki? Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Saboda yana tsantsenin wai dogon bakinki. Yana sane ya daƙile miki karatunki. Saboda kar ki zama wata, idan har kika yi ilimi mai zurfi, za ki hana shi samun abin da yake kwaɗayi, wato dukiyarki. Ki yi nazari, akwai baƙar macijiyar da ke rayuwa da ita. Ki yi nazari, akwai baƙar macijiyar da kike rayuwa da ita. Ki gaggauta yin maganinta duk da kin ɗauko hanya. Ya isa, zuciyata gab take da fashewa, don Allah ka ce min ba gaskiya ba ne. Ka ce mijina yana suna, wallahi zuciyata za ta buga. Gaza ya ce, bai kamata ta buga tun yanzu ba. Ai kina da rayuwa mai tsayi da muradin da ya kamata ki cimma. Ki yi achieving nasu tas. Wannan kenan. Abu na gaba shine iyayenki. A gigice Rudayya ta damƙe hannun Gaza ta ce, su nake nema, su ne suka rage min a yanzu. Ina haɗa ka da girman Allah ka kai ni wajensu. Abu ne mai wahala gawar da ke cikin kabari kaga ta tashi. Kamar yadda yake abu ne mai wahala budurwar da bata da miji kiga ta samu ciki. Sai dai idan 'yar iska ce. Rudayya, ki haƙuri da abin da zan faɗa miki. Iyayenki su duka ba sa raye, sun mutu, daga ciki kuwa har da wannan manajan bankin. Wata shaƙa Rudayya ta yi masa, idanuwanta ya furfuto waje kamar mahaukaciya ta ce, ƙarya ne, abina bai mutu ba. Ƙarya ne abina ya mutu ya bar ni. Ƙarya ne na rasa kowa nawa, suna nan a raye. Ka ce mini suna nan ba su mutu ba. Cak kuma numfashinta ya tsaya, ta silale a wajen tare da yanke jiki ta faɗi a sume. Kuka take sosai kamar ranta zai fita. Ta kifa kanta akan kafaɗar shi tare da damƙe hannayensa cikin nata. Yadda take kukan zaka ɗauka ƙaramar yarinya ce. Tsananin damuwa ne ya yi mata yawa a zuciyarta. A hankali yake shafa bayanta tare da ɗan bubbugawa alamar rarrashi. Amma kamar yana zuga ta. Ganin kukan ba mai ƙarewa ba ne ya sanya ya janyo ta a jikinsa ya rungume. Da sauri ta ƙanƙame shi domin da gaske tana buƙatar wajen da za ta yi kuka. Kuka mai yawa, ko hakan zai sassauta damuwar zuciyarta. A hankali ya ce, "Shh, ya isa haka. Daina kukan nan, ni ma za ki sa ni kuka." Ta ɗaga masa kai kawai tana sauke ajiyar zuciya. Ɗago kai ce ta kalle shi, idanuwansa shi ma sun yi jawur. Ta buɗe baki za ta yi magana, ya saurin rufe mata bakin nata ya ce, yi shiru. Na san me za ki ce. Yau dai ki kwanta ki huta, kuma ki samu a kanki nutsuwa, kin ji? Ta ɗaga kai a hankali ta kwanta, ya ɗora kanta a cinyarsa. Har lokacin hannunsa a cikin nata. Ta riƙe da ƙarfi, haka ya dinga shafa kanta. Shi ma yana sauke ajiyar zuciya. Kasancewar azumi dab yake da shigowa, don bai fi sauran kwana 20 da wani abun ba. Ya saka ya nutsu tunaninsa ga mutanen da ya dace a bawa zakkar wannan shekarar. Ko da yaushe tunanin inda zai same ta shine burinsa. Duk da yana son ya samu zuciyarsa ta kwaɗaita masa da tunanin al'amarin da ya girme shi. Ita ɗin kula da ita haƙƙinsa ne kuma wasiya ce a gare shi. Babu wanda ya rage masa a duniya sai ita ɗin, ina zai ganta? Bai ji ƙarar buɗe ƙofa ba sai sautin murya ya ji a bayansa. A hankali ya juya da kai akan ƙafafuwansa, walwalarsa ta ragu. Faɗan shi ya ƙaru fiye da kima. Ya rame ya faɗa amma kamar ana ƙara masa kyau da hasken fata ne. By now, it is appreciated that you stop thinking. Ya faɗa yana jan kujera ya yi wa kansa mazauni. Har lokacin wanda yake magana da shi ɗin bai kalle shi ba, bai kuma tanka maganar ba. Na yi magana da Hajiya akan dawowar su Lagos. Why? Baito ya watsa hannu ya ce, haka ne niyya. Have a seat. Zama ya yi saman haɗaɗɗiyar kujerar shi, idanuwansa a lamshe sosai. Ga wani irin ciwon kai da ya kasa barinsa.
Baita ya ce, "Yau ka yi niyyar shigowa ofis kenan?" Bai yi magana ba sai hannunsa da yake kaɗawa. Yana matsa yatsa alamar yana azabtar da kansa ta hakan ne. Duk miskilancin Baita, amma Ustaz ya ce shi baban shi ne a wannan ɓangaren. Kwana biyu na shigo na baka labari, na same ka cikin wannan yanayi. Na kuma bai dace ba, ko da na je gidanka da ƙyar ka saurare ni. Kuma ka ƙi rarrashi na. Baka gajiya da magana ta ce. Baita ya ɗaga gira ya ce, "Saboda Ubangiji ya bani bakin. Kuma kai dai baka isa ina magana kana yi min shiru ba. Serious magana nake da ita." "Ina ji," Ustaz ya faɗa yana ɗora ƙafarsa ɗaya akan tebul ɗin da ke gabansa. Can kuma ya miƙe ya nufi durowar kujerar da yake kishingiɗe a kai. Baita ma ya tashi ya dawo kusa da Ustaz. Takaici ya saka Ustaz kasa magana domin ba zai iya neman maganar. Takaici ya saka Ustaz kasa magana domin ba zai iya da neman maganar Baita ɗin ba. "Ina case ɗin da nake maka magana a kai? Mun kusa cin nasara domin mun sami yin tracking number ɗaya daga cikin yaran." Ustaz ya jinjina kai, sosai yake jin maganar, amma idan aka kalle shi zaka ɗauka bai san abin da Taj ɗin ke faɗa ba. "Na je Kano na yi kwana 2, a hanyata ta dawowa na haɗu da wata. Maman Nadira za ka yi wa kishiya kenan?" Baita ya haɗa fuska ya ce, "Ka taɓa ganin an yi wa wanda baya raye kishiya?" Ustaz ya ɗaga kafaɗa tare da juya baya. Baita ya ce, "Tana buƙatar taimako na tsaya. Ka san bana ƙaunar ganin mace a cikin wani hali, ina da tausayi sosai akan mace. Wallahi tun da na ganta na ji ina son taimakonta. Za fa ka ɗauka tsohuwa ce irin sosai ɗin nan. Amma wallahi yarinya ce. Ka san ina da fahimtar abu, ba zan shiga police a banza ba, ina son taimaka mata. Ka yi mana, ban san ina take ba. Ta ƙi saurara ta sam wallahi." Tsaki Ustaz ya ja yana miƙewa tsaye a hankali ya ce, "Yanzu ka zo faɗa min ne na je mu nemo ta kenan ko? Tashi ka saurara mini, ba ruwana da ita. Taimako ko ni zan iya taimakawa. Amma ka daina maganar kowace mace." Baita ya riƙe baki ya ce, "Wonderful. Ai wallahi sai na sa an yi maka aure da zarar ka samu wacce kake so. Sai ka riƙe mace hannu biyu. Soyayya. Ku ne baƙinta. Daɗi da zafinta babu wanda ban sani ba." Ustaz na faɗin hakan ya fice daga ofis ɗin da sauri. Baita ya bi bayansa yana cewa, "Wait, tell me something about your first love. Ka saka a kawa ka taɓa yi wa so. Ka zama rago a soyayya kenan?" Ustaz bai kula shi ba ya waje abinsa. Dina ta silale ta suma a wajen, bata san me yake faruwa ba. Bata san adadin da ta ɗauka a hakan ba, balle kwanakin. Sautin muryar da ta tsana a rayuwarta fiye da komai. Ita ta firgitar da ita, ta buɗe ido da ƙyar, tana dafe kanta, idanuwanta sun mata nauyi saboda kumburi da jimawa da suka yi a rufe. "Tashi mun ƙaraso," ya faɗa yana yin wani irin murmushi. Ganin hakan shine kawai damar da ta rage masa. Kafin ta sake buɗe ido ta ji ana faɗin, "Giɗaɗen ya zo, giɗaɗen ya zo. Ye mijin Hanne ya dawo, sannu da zuwa Giɗaɗo." Yaran da suke baibaye da motar suka shiga faɗa. Kamar kuma ba su taɓa ganin mota ba, haka suke ta shafa ta suna leƙowa tare da kallon Rudayya. "Waye kuma Giɗaɗo?" ta tambaya a zuciyarta. "Ki fito." Ta ce, "Ina ne nan ɗin?" Kai tsaye ya ce, "Katsina, ƙauyen Nahutu da ke yankin Batsari." "Me za mu yi a Katsina? Me ya kawo mu ƙauye?" "Saboda nan ne mahaifata, cibiyata, kuma daga yau zai zama garin mijinki." Rudayya ta girgiza kai bayan ta fito daga motar ta ce, "Wallahi ƙarya kake. Ba zan taɓa zama a nan ba. Ina gidan Alhaji Mahabub Dala ɗin?" Sai kuma ta miƙe da sauri-sauri ta ce, "Munafiki, macuci, azzalumi, wanda baya tsoron Allah, bambancinka da shaiɗan kaɗan ne." A gigice Zamir ke kallonta, ko da wasa aka ce masa Rudayya za ta ɗaga masa murya ba zai taɓa yadda ba. Yau Rudayya shi take kallon cikin idanuwansa, babu tsoro balle shakka. Ba ta tunanin gargaɗinsa. Wani abu mai kama da faɗuwar gaba ya gifta masa. Ganin komai na yayewa a idanuwar Rudayya mai son shi. Babu son, babu tsoron, babu biyayya, babu taltalin.
Da wannan tausayin nata zuwa gare shi. Lokaci na farko wani abu mai kama da fargaba ya matse zuciyarsa. Kar dai ta daina son shi. Ya girgiza kai da sauri a fili ya ce, "Never." Ridayya, ni kike jifa da waɗannan maganganu? Na faɗa, waye kai banda munafikin miji? Ka aure ni a caca, ka ce kana so na saboda kai munafikin namiji ne. Ka kwashe kayan ɗaki na ka siyar, ka ce kasuwanci za ka yi. Saboda munafikin namiji ne. Ka ce a Kano kake, sai ga mu a Katsina saboda kai munafikin namiji ne. Menene laifina da zaka munafurce ni har haka? Laifi ne kawai don na nuna maka soyayya? Ashe haramci ne ka nuna kana son mutum? Ka wulaƙanta ni, ka wulaƙanta rayuwata. Ka gaggauta mayar da ni Kano. Wallahi ko zan kwana a bola ba zan zauna tare da kai ba. Idan kina da kuɗin mota ki koma, tunda ai na san kin san hanya. Ya faɗa a ɗage, amma zuciyar shi wani kalar tsinkewa take. Kar da Ridayya ta sauya. Giɗaɗa, ka zo ashe, me yake faruwa a nan ne? Me yake faruwa ne ake ta ɗaga haƙarƙari? Giɗaɗo, wani munafurcin? Sunanka Giɗaɗo? Ridayya ta ji gaba ɗayanta ta sare da al'amarin maza, kuma ta tsani kowane namiji. Gani take zai zama kamar Zamir ya kasance. Gani take zai zama kamar Zamir ya kasance munafikin miji. Da ƙyar aka rarrashe ta tana kuka sosai. Ganin yadda yaran ƙauyen suka baibaye ta kamar su cinye ta, har da masu leƙawa ta katanga babu ɗaurin ƙirji. Ta yi kuka mai isarta. Ta ƙi fitowa daga ɗaki, komai aka bata bata ci. Bacci ya gagari idanuwanta. Ga wani irin ciwon kai kamar kanta zai rabe gida biyu. Da gaske ba ta da kowa, ba ta da sauran gata. Ita fa dole Zamir ya sake ta. Cikin dare tana kwance ba bacci take ba, sai juya kanta take dake mata bala'in ciwo. Kuma ta dinga ganin Abi yana mata gizo yana kuka sosai. Sai ta ga wani kuma ya zo ya janye shi. Kamar daga sama ta gan shi ta yi masa banza ya ce, "Haƙƙina za ki bani. Na kasa jurewa, na fahimci ke kaɗai ce nake samun nutsuwa a tattare da ke." Ridayya ta cije bakinta ta ce, "To bismillah." Ya yi watsi da suturar shi kamar dabba haka ya faɗo inda take. Ta yi saurin tashi ya ce, "Ya haka? Ina jin kamar zan mutu." Ridayya ta waiga can ta hango fatanya ta ɗauka ta zage iya ƙarfinta. Ta maka masa akan abar. Murginawa ya yi gefe, jikinsa na rawa yana ƙoƙarin kurma ihu ya ce, "Akan haƙƙina za ki nakasa ni? Ki cuce ni ki cuci kanki?" Gaba ɗaya muryar Zamir rawa take yi ganin yadda ya yi. Gaba ɗaya muryar Zamir rawa take yi. Ganin yadda har yanzu riƙe take da fatanya. Idanunta sun yi jajir, jikinta har wani irin ɓari yake. Kamar mai shirin tayar da aljanu ya dake ya ce, "Ki bi a hankali. Ni mijinki ne kuma zan ci gaba da amsa suna har gaban abada. Idan kina tunanin wani abu saɓanin nawa kin yi kuskure." Ridayya da ƙyar take riƙe kanta, ji take kamar za a yi wurgi da ita. Duk da gabanta da ke faɗuwa da kuma girman igiyar auren da ke kanta. Bai hana ta nutsa idanuwanta cikin nasa ba ta ce, "Giɗaɗo." "Giɗaɗo kuma, ina kika ji sunan? Me haɗina da Giɗaɗo?" Har lokacin yana damƙe da jikinsa da Ridayya ba ta samu damar fidda nufinta a kan shi ba. Sai gefen ƙafarsa da ta makawa. Jikinta duka rawa yake yi, gani take tamkar babban zunubi za ta aikata. Faɗa wa miji magana. Mijin da a yanzu komai da take ji game da shi yake yayewa. Mijin da a yanzu komai da take ji game da shi yake yayewa. Da ƙyar ta riƙe jikinta ta ce, "Giɗaɗo ba shi ne sunanka ba? Giɗaɗon ƙauyen Nahutun Batsari ko?" Ta girgiza kai ta ce, "Daga almajiranci ka dawo Zamir. Daga almajiranci kuma ka dawo Zamir ko?" Ta zube a kan ƙafafuwanta, zuciyarta na yi mata wani irin suya da zafi. Da tafasa ta haɗa hannayenta waje biyu ta ce, "Yau ɗaya ka faɗa mini laifina a gare ka don Allah. Soyayyar da na nuna maka? Zaɓar kan da na yi na watsar da iyayena? Ko fara furta maka kalmar ina son ka? Ko kuma budurci na da ka amsa kafin aure shine laifina?
Ko kayan ɗakina da ka kwashe ka siyar shine nawa laifin? Ciyar da kai da nake yi kullum ko kuma fifita ka akan abina shine laifina? Ka faɗa mini laifina da na cancanci irin wannan cin mutuncin. Ka faɗa mini laifina da na cancanci irin wannan cin mutuncin, wulaƙanci da ƙasƙanci a gidanka. Me na aikata har haka da ya dace ka zame mini munafikin miji? Ka faɗa mini mana. Miƙewa ya yi, ta yi saurin miƙewa duk da rashin ƙarfin jikinta ga ciki. Zamir bai bari kalaman Rudayya sun yi tasiri a zuciyarsa ba, ya murmushi ya ce, "Wa ya faɗa miki haka? Wane munafikin ne har haka Ridha? Tsakanina da ke za a shiga?" Kallonsa kawai take da jajayen idanuwanta ba tare da ta ce komai ba. Rudayya, kar ki bari zuciyarki ta yaudare ki. Ba ki da wani waje da ya fi wajena. Ba ki da wanda ya fi ni a yanzu. Dole ki yi mini biyayya. Domin a Batsari kike ba Kano ba. Ya nufi inda take domin baya jin zai iya rabuwa da ita. Abubuwan da yake ji.
Ina masu fama da matsalar stretch marks, wato nankarwa, irin wannan zanen da yake fitowa a jikin mace, musamman masu ƙiba, wasu kuma mai suka shafa ko sabulun da bai karɓe su ba, ya fito musu da nankarwa. Wasu kuma haihuwa suka yi, bayan sun yi amfani da ruwan zafi sai ya fito musu da nankarwa. Wasu kuma ciki ne yake kawo musu nankarwa. Ko ma wace irin nankarwa ce da ke, muna da man da yake cire nankarwa, ya gyara miki fatarki ta yi smooth. Sannan muna da sabulu shi ma na cire nankarwa ne. Za ki iya amfani da mai ko kuma sabulu na cire nankarwa, ko kuma ki haɗa da sabulu da mai domin ya cire miki nankarwa. Shi wannan na nankarwar sadidan ne, ko da a ce nankarwarki ta fashe, za ki iya amfani da shi. Ga masu buƙatar ingantaccen maganin cire nankarwa, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199 ko kuma 090 31 81 06 24.